Salamu wa rahmatullahi. Ango.
Wace ce?
Yaya Nura, baka gane ni ba ko saboda kana zumuɗin angwanci. To ai dai Allah ya kama ka. Kifi yana ganin ka mai jar koma. To ƙanwarka ce Safiya.
Safiya, wallahi ke nake ta ƙoƙari in kira kin ga kuma gashi ban da lamba ki ga wayar ba caji.
Ya na ji duk ka ruɗe. Oh, ba dai a san malamai da haka ba. Ana so ana kaiwa kasuwa. To daɗin abin ba kai kaɗai ne angon ba. Ni ma dai dole a ce min amarya.
Safiya, ya kamata ki min uzuri.
Ke na zan jira ya mai karamci. Gaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Kin ga wutar aka ɗauke kuma daman wallahi wayar ba caji, ƙoƙarin sa cajin nake yi.
Ni ma na mace.
Allah sarki Yaya Nura, yana so na.
Hello? Hello?
Babu yaudara, babu cin mutunci.
Safiya?
Ke na zan jira ya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
To ko dai message zan tura masa ma kawai.
Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka. Koyaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu
Assalamu alaikum.
Na da zan yi alamar so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashe kina nan?
Ya Nura, gaskiya ni dai na yi fushi.
Wallahi ni kai na raina ne a ɓaci tunda na yi tafiyar nan.
Ya Nura, wai ya haka ne? Ni fa gaskiya ban gane ba.
To ai waya ce mai matsala, tana da wahalar caja wallahi shine ta duka wahalar da ni.
Kai dai kawai kana so ka kare kanka. Ni dai kaga yanzu ni da kai ba wani batun ɓoye-ɓoye. Har fa text ne maka amma ko reply. Ya Nura, a yi maganar gaskiya. Ko dai baka farin ciki da abin nan ne.
Ni ma na
Ya Nura, kalle ni ka ga yin maganar gaskiya. Dan Allah, kamar ni a ce matarka ce, ba za ka yi farin ciki da hakan ba?
Ke na zan jira.
Ai Safiya, ko shakka babu duk wanda ya zamo shine mijinki to ban san waye na biyansa ba ta kasa.
Ya mai karamci.
Hakika mijinki ya dace da abar kwatance, ya dace da abar bege. A bar muradin ganin idanuwa a wayewar gari da hantsi, da rana da maraice kuma da duhun dare.
Komai in zan yi soyayyarki.
Domin ke fitila ce mai haskake dukkanin duhu. Duhun da ke cikin rantsun duhu a mafi duhuwar duhu, don haka ke abar ƙauna ce.
Babu cin mutunci. Ke na zan
A lokacin sanyi da damuna, samunki na iya warkar da dukkan cutar da ke damun zuciya na rashin waraka daga mafi girman buƙatar zuciya. Safiya, da zan faɗa miki wani abu.
Yaya Nura, ƙyale na haka. Waɗannan kalaman naka suna neman su rikita min tunanina.
Ni ma na mace, na mace.
Sai dai ka manta, ka yi min alƙawari kafin tafiyarka cewa duk ranar da ka dawo za ka nuna min budurwarka da kanka.
Haka ne, amma kuma abin da na yi ƙuduri a yanzu ya canja.
Kamar yaya canji? Kai fa malami ne, ka fi kowa sanin hukuncin wanda ya saɓa alƙawari.
Ai magana ba ta alƙawari ba ce ba, tunda dai kin san komai. Ga har kina kira na da sunan ango, kuma ke ma kina so a kira ki da sunan amarya, kuma gashi kina farin ciki da haka.
Sosai ma kuwa, to amma duk da haka ai alƙawari ka ɗauka. Kuma ina so in ji daga bakinka. To amma cewa kai za ka nuna min da hannunka kuma ni ma in nuna maka.
Haka ina ganin da kin haƙura a yafe min wannan alƙawarin.
Gaskiya ni dai Yaya Nura ban ka suna.
Zuciyar da ta faɗa miki wannan baƙuwa ce, domin ba taki bace ba. Dan taki ta san gaskiya, dan haka ki ƙara wannan farcin. Idan kuma wasa kike yi, to ya haramta.
Ni ma da wasa nake yi, amma ni dai ina so ka nuna min da hannunka cewa ga matar da za ka aura. Ko a hoto, ko a nuni da ɗan yatsa, ko kuma a rubuce. Domin ina so wannan ranar ta zamo min ranar tarihi. Ni ma kuma na yi alƙawarin nuna maka a yau, ko da ba a yi haka ba.
Ai Safiya, abin ne.
Dan Allah ya Nura, ni dai kawai zan juya in ƙirga maka 10. Ka nuna min, ni ma na nuna maka.
Alamar su kin ga alama ce ta cikin zuciya.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Fahimtar su in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar su komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci.
To ai madubi na gani, kuma babu wanda na gani a cikin hoton in ba ni ba.
Kaddara ta abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
To wa za ka gani in ba kai ba? Yau fa ba rana ce ta wasa ba.
Alamar so,
Gaskiya ni dai bana son wannan wasan. Kai fa ka ce wasa haramun ne.
alamar so.
Ba wasa yake gaya miki ba, gaskiya yake gaya miki. Wannan abin da ya nuna miki ita ce matan da zai aura. Don yanzu Umar ya kira ni ya sanar da ni.
Kan begenka, ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare. Alamar so, alamar so. Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Koyaushe duka tunani na nake akan begenka.
Barka da shigowa.
Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare.
Na san kafin ki shigo cikin gidan nan an yi miki nasihohi da yawa. Kaɗan daga cikinsu shine ki yi haƙuri, ki yi biyayya. To ni ma a kansu zan ɗora. Ki yi ƙoƙari ki bi tsarina ko kina so ko ba kya so. Ki yi biyayya ga tsare-tsarena ko kin shirya ko baki shirya ba, don neman dacewa.
Insha Allah za a yi haka.
Kya iya tashi in je mu sallah.
Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so, alamar so. Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka. Koyaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare. Alamar so kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na
Safiya, me ke faruwa?
Wallahi kaina ne yake mun ciwo kamar zai cire.
Ciwon kai a karan kansa ba ciwo ba ne, sai dai halama ce ta wani ciwon nadaman mutum. Safiya, Ni na sani. Sai dai mai haƙuri da ƙaddara. Ba yanda za mu yi, ki yi haƙuri kin ji?
Assalamu alaikum. Yaya Nura, ka tashi ka yi sallah, lokacin sallah yayi.
Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari wanda ba zan fice ba.
Safiya.
Alamar so.
Yayi Nura, ya naka kaman ka firgita. Dan na tashe ka na ce kai sallah. Mugun mafarki kai?
Alamar so.
Wace ce kuma Safiya? Allah ya sa mu dace.
Ni ma
Ka tashi kai sallah ya Nura.
Na mace.
Ka dai tashi dai kai sallah.
Ko yaushe duka tunani Na nake akan begenka.
Na ji.
Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare. Na rasa yadda zan yi alamar so, alamar so.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum.
Gogo, ina yini?
Lafiya ne.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Safiya tana ciki?
Ramla. Safiya tana ciki.
Gogo, lafiya? Na ga da na yi maganar Safiya sai na ga fuskar ki bata yi.
Wannan shayin da kika gani ma ita na dafa ma. Domin tana kwance ba lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tunanina an wuce wannan matsalar. Ashe har yanzu ana cikin ta.
Wallahi Ramla. Amma kuma laifin har da ke.
Mene kuma gogo?
Saboda kin sanar da ni cewa wannan yaron ya tambaye ki cewa Safiya tana da saurayi, kika ce masa eh. Da kin faɗa masa babu, da ba ta shiga wannan halin ba.
Gogo, wallahi ba na gaya masa ne don wani manufa ba. Na lura da yawan waya da take yi, shi ya saka na gaya mar. Kuma a lokacin ban yi tunanin cewa yana son ta ba, da ba zan yi magana ba.
Haka ne, amma gaskiya Safiya tana cikin wani hali.
Ya salam. To Allah ya bata, tana ciki?
Tana ciki.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so, alamar so. Fahimtar so in an Kasa fahimta za sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so, alamar so. Ni ma na mace, na mace akan ƙaunarka. Koyaushe duka tunani na nake akan begenka. Ni da kai zana so mu zauna, ni da kai zana so mu tare.
Ya Nura, ya Nura, ina za ka je? Baka ci abinci ba kuma na gama abinci.
Alamar so, alamar so.
Na ƙoshi.
Ya Nura, kar ka ce ma haka, don Allah ka daure ka ci abincin nan. Wallahi na sha wahala sosai wajen girka shi.
Ki haƙuri. Wata rana ai zan ci ne. Ah, to kika sani ko azumi nake yi shi yasa ci na ƙoshi?
Ta yaya za a yi ka ce min kana azumi ina matsayin matarka? Ina tare da kai a ce ban san kana azumi ba.
To kin gani ko ma dai menene yanzu ina da uzuri da zan yi. Sai na dawo.
Ya Nura, ya Nura. Ni na shiga uku, wani har yaushe zan fara abun da zan burge ka.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba. Alamar so, alamar so.
Waye?
Fahimtar so in an kasa fahimta za sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ki wacce nake so ba fargaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Safiya, gurin ki da zuba. Ina gobe take? Ina so ki sani Safiya, halin da kike ciki na fi ki shiga kamar sa.
Yaya Nura, bar ganin cewa ka girme ni. Amma idan da kana yi min ƙarya in yarda da kai, ka san yanzu ba za ta yi tasiri ba. Domin kuwa idan har na yarda da kai a yanzu, duk abin da isa ke faruwa da ni, to ni na jawa kaina.
Safiya, har tsawon zamana da ke ban taɓa miki ƙarya ba.
Yaya Nura, duk da ka yaudare ni, soyayyarka da ta cika min zuciyata ta baka wata kimar da ba zan iya ƙaryata ka ba. Amma da na sake ƙaryata ka a yanzu karo na biyu.
Babu laifi idan har na yi miki ƙarya kika ƙaryata ni. Amma ina so ki samu hujjar dogaro kafin ki yi hakan.
Ka yi haƙuri, amma babu wata hujja bayan wadda na gani. Ka san ina son ka, so na haƙiƙa.
Alamar so.
Kai kuma kana son wata, amma ka kasa min bayani. Har sai da iyayena suka shiga cikin magana. Ai ko ba dan ni ba, idan ka duba yadda mahaifiyata ta ɗauke ka a matsayin ɗa. Bai kamata ka yaudari 'ya'yanta ba, ni da yayana.
Safiya, ni a wajena marabar gwaggo da mahaifiyata wallahi marabar haihuwa ce kawai. Tunda na kai munzalin ganin mace in gane mace ce, ban taɓa ganin kamar ki ba a idona da kuma zuciyata ba. Ta wajen ƙauna da cancantar zamowa matata.
Har yau idan ba ke ba.
Dakata, wannan wace irin magana ce? Ya za a yi kana so na kuma ka ƙi aure na? Ka auri wata daban bayan ka cika ni da kalmominka, kalmomin da suka sa na sakankance da kai a cikin zuciyata da ruhina.
Safiya, wallahi ban taɓa gaya miki wata kalma wadda ba cikin zuciyata take ba. Kuma har yau ki na fi so a cikin zuciyata.
Alamar so.
Safiya, na yi aure ne kawai don bin umarnin iyaye da kuma rashin sanin hakikanin abin da ke cikin zuciyarki.
Yau Nura ne a gidan nan?
Hi, wallahi gogo, ina wuni?
Lafiya nan. Ya amaryan naka?
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Nura. Sani da zuwa.
Komai zan yi soyayyar ki kan gaba, ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba.
Yawwa. Sai da safe.
Yaya Nura, kamar na ji ka ce min sai da safe.
Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai
Eh, haka na ce.
Daga ai wannan kalmar bai ta dace da ni ba, mutanen da ka bari a waje su ya kamata ka faɗa wa haka, ba ni da ka tarar a gida ba. Ka tuna fa ni matar ka ce kamar yadda ka sani, kuma ina da haƙoƙi da yawa a kanka, wanda kuma ka sani ba na samun wa'annan haƙoƙin a gare ka, kuma zan yi baƙin ciki haƙiƙa. A ce ranar lahira tsayar da kai, a karɓar min haƙƙina akan zalunta ta da kake yi. Ba zan so a neman min haƙƙina da na rasa a gidan duniya a dalilin aurena da kai. Yaya Nura, ka san shi Allah fa ba zalimin sarki ba ne.
Ki haƙuri, ina neman afuwa.
Dan Allah ya haƙuri, ban gaya maka hakan da na ɓata maka rai ba.
Maryam, da abin da kika faɗa babu na ɓacin rai ko sharri ko raini a cikinsa. Gaskiya kika faɗa, amma ina sake neman afuwa a karo na biyu. Domin kuwa samu dukkan wa'annan haƙoƙin naki abu ne da zai yi wahala, musamman a halin yanzu. Saboda wani dalili da zai yi wahala na iya bayyana miki shi.
Yaya Nura, to ko menene ka gaya min mana?
Rashin sanin ya fi sanin kwanciyar hankali. Da haka ki yi haƙurin zaman jiran lokaci idan da rabo.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki.
Wannan lamari sai dai mu bar wa Allah, saboda shi kaɗai zai magance mana halin da muke ciki. Amma ina son ki sani Safiya, Yaya Nura ba shi da laifi a cikin wannan maganar. Dan turan da bai taɓa ganina ba, yana ganina ya tambaye ni cewa kina da saurayi? Ni kuma sai na yi la'akari da yawan waya da kike yi, sai na sanar ma cewa ai ba za ki rasa saurayi ba, saboda yawan waya da kike yi zai iya yiwuwa ma da masoyin kike yi. A lokacin sai na ga fuskar sa ta karye. Shi bai yi tunanin zan gane ba, sai daga baya, sai da wannan lamari da ya faru, sai na fara tunano abubuwan da muka yi da shi. Don haka, ki daina ganin laifin shi.
Anti Ramla, duk wayar da kika ji ina yi, da ƙawayena nake. Anti Ramla, Daga lokacin da Yaya Nura izo gidan nan, na kamu da son shi. Kuma duk wayar da nake yi, ina yin waya ne da ƙawayena ina ba da labarinsa.
To amma ai babu wanda zai san haka, sai idan har kin faɗa da kanki.
Duk duniya ban taɓa jin ina son wani ɗa ba idan ba Yaya Nura ba.
Alamar so,
Ba a haka. Ki bari ki ji da me ya zo.
Alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya.
San da zuwa.
Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki.
Safiya, ina son sanar da ke cewar ban taɓa yi wa wata mace irin san da nake miki ba. Ban taɓa kallon wata mace a duniya irin kallon da nake miki ba. Idaniyata ba taɓa zubar da hawaye akan wata ƴa mace a duk duniyan nan ba in ba ke ba. Haka zalika zuciyata ba taɓa keɓance wani guri akan wata mace in ba ke ba. Don haka ki sani ina son ki kuma zan ci gaba da son ki. Ba zan daina son ki ba. Ko da ke kin daina so na. Kuma daga yau ina so mu ci gaba da karatun da muke yi.
Ta ya zai yiwu?
Me zai hana?
Hakan zai yiwu?
Tabbas ba ni da lafiya. Kamar yadda ka sani, a jikin ɗan adam babu wani abin da ya fi zuciya muhimmanci. To tawa tana ciwo. Sanadin rashin samun ‘yanci da karamci a wajen mijin da na sadaukar da rayuwata domin shi. Abin da na sani, rayuwar aure a wajen ‘ya mace babu abin da ya kai shi muhimmanci. Tun da na gama makaranta, nake son yin aure domin na ci gaba da bautawa Ubangijin da ya halicce ni. Amma saboda ƙarfin ƙaunar da nake maka, na rabu da gurin iyayena. Na tafi wajen 'yan uwana domin na yi karatu har na gama jami'a. Kuma duk na yi haka ne kawai ba don komai ba sai domin na yi daidai da buƙatunka. Amma yanzu ga shi ka aure ni. Ko rana ɗaya ban taɓa samun farin ciki daga gare ka ba. Tare da sanin cewa abin da na yi maka.
Dakata. Dakata. Tabbas duk wanda ya ƙalubalance ki, to tabbas zan ƙalubalance shi. Kuma wannan maganar da kika faɗa, na yarda da ingancinta a matsayin ki na mata aure. In Allah ya yarda, insha Allah daga yau zan bar abin da yake damuna a raina ni kaɗai, dan bai shafe ki ba. Ke kuma zan yi ƙoƙari in baki dukkanin haƙƙin da Allah ya ɗora min aiki a kaina.
Yayi Nura, da gaske. Na gode, yayi Nura. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To share hawaye.
Allah ya bar mu tare da kai, yayi Nura.
Eh to aje aka abinci. Shikenan buri ya cika ko?
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki. Sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so.
Sai dai haƙuri abin da ya faru a baya. Amma na tabbatar laifinki ne. Kuma na ji daɗi a haka. Na san a hakan za mu samu sassauci. Duk da cewa wannan abun, Safiya, ke nake ɗora ma laifin nan. Saboda duk ke kika jawo.
Gwaggo, ai mafi yawancin lokutan ma ba waya nake yi ba. Zolaya ce.
To aikin gani Safiya, ina amfanin ƙarya?
Babu da wanda nake yin waya. Kawai tsokanar shi nake.
Safiya, a kullum ina gaya miki kina da yawan wasa.
To yanzu wa gari ya waya, shi isa dukkan abin da Allah ya yi hani, to mu guje masa domin shi ne mafitanmu.
Tabbas da yaya Nura ya fuskanci ban da saurayi da ba a fuskanci wannan matsalar ba. Amma alhamdulillah a iya karatun ma yanzu da nake na fara samun nutsuwa, ina jin sa kamar a kusa da ni.
To ai kin gani, amma babu komai. Ki ci gaba da yin addu'a. Kin ji? Amma ba ƙaramin dama muka yi wasa da shi ba. Abu a cikin gidanmu. Yanzu gashi wata ce ta karɓa. Ina amfanin shi? Amma duk da haka ba mu karaya ba.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki. Alamar so.
Alhamdulillah.
Ya Nura.
Na'am.
Ka san me?
A'a.
Dama so nake na tambaye ka. Ina so na je unguwa, ka san tun fa da tare a gidan nan ban taɓa zuwa ko ina ba.
To banda rigima irin taki, ke da kike baƙuwa a garin, wa kika sani da zaki je gurin sa?
Kai? Na fa san mutane da yawa. Allah na san mutane da yawa.
To gashi ni dai na shirya na fito, ke kuma baki shirya ba.
A'a, ni dama fa ba fa kai za ka kai ni ba. Kawai dama izini nake nema 'yar maƙwabciyar mu nan za ta.
To shikenan. Shiga ki ɗauko min hulata. A dawo lafiya.
In je?
Eh.
Kai na gode.
Ɗauko min hulata.
To shi.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya.
Yawwa.
Fahimtar so in an kasa fahimta za a sha wuya. Kullum zan yi farin ciki za na gaya miki, sai na yunkura zan furta baki yayi farmaki.
To gaskiya magana ta Allah ko? Karatun nan fa ba za a yi shi ba, matuƙar ba za ki ci abinci ba. Na haka in kina son a yi karatu to ki ci abinci. Dan na samu labarin yanzu an ce ba abinci kike ci ba.
Yayin Nura, dama haka kake so na? Amma tun wuri baka faɗa min ba, sai yanzu da ba zai min amfanin komai ba.
Ah, to ai abin ba ni ya ni kaɗai ba ne, tunda ke ma na tabbata kina so na.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba, ina duba ke ɗaya ce wacce nake
Amma kuma biki gaya min ba.
To amma dai ka san ni mace ce, kuma ka san an san mu da kunya.
so ba fargaba.
Haka ne. To amma dai kin san da wahala a ce ka zo ka tara mutum lokaci guda ka ce kana son sa. Musamman ma ke yanda yake da kyan nan. Ba ta yanda za a yi tunani ya kawo min cewar baki da wani saurayi ko samari ma da suke bibiye ki. Wannan ya hana ni furta.
Alamar so, alamar so, kin ga alama ce ta cikin zuciya. Fahimtar so in an ka.
Haka ne. Wani lokacin kin san baka iya gaya mutum cewar kana son sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Nuna. Sannu.
Na gajiya.
Lafiya lau?
Yin lafiya.
Ba gajiya. Ya mutan gida?
Allah alhamdulillah.
Ke? Zo.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba, ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba, babu yaudara.
Ba ke kika yi. Tuntuni suke zaune. Ɗayan har ta gaji ta tafi. Ɗaya kuma tana ciki.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba.
Maryam! Ah, wace? Me ya Wa ya kawo ki gidan nan?
Safiya, dama za ki dawo? Ban gane me ya kawo ni gidan nan ba tunda kika ganni ai kin ganni.
Lada ban manta. Ba mu kuma juna ba.
Aure ne a garin nan.
Dan Allah.
Ai aure ne a garin nan. Nan nake zama tare da mijina. Wata maƙwabciya ta muke maganar ki. Ni dai na san a nan kike. Na yi maganar ki, wayar ki baya shiga, ban san me yasa ba.
Ke dai bari, ai ni gabaki ɗaya ma na daina amfani da waya don ban ga amfanin ta ba.
Lokacin kuma da aka yi bikinki, ba ni da lafiya, ban san inda kaina yake ba.
Me ya faru? Yanzu haka fa akan soyayyan nan ne ko?
Ƙwarai kuwa. Ke ku in tambaye ki, wai wannan wanda kike ta jiran nan shi kika aura?
Shi na aura. Amma a gaskiya na yi nadamar jiran da na yi masa. Domin tun da na aure shi ban taɓa ganin farin cikinsa ba, sai wannan satan ma har ya sake tare da ni. Duk da hakan ma kawai kallonsa nake yi. Ina kallon ƙwayar idonsa, ƙarfin hali kawai nake gani ba wai don yana so ba.
To me ya faru?
Allah masani. Dan dai na san kawai ni dai ba a gabansa nake ba.
To ai ƙwara ke kuna tare, ko da addu'a wata rana za ku daidaita. Ni kuwa nawa kin ga yayi aure ya banni a damuwa.
Yayi aure?
Babu cin mutunci. Ke na zan jira.
Amma gaskiya bai yi mutunci ba. Duk irin labarin da kika bani a waya? Kai maza.
Abin da ban yi zata ba. Gashi na
Ba shi da laifi, don ko yanzu muna tare da shi a gidan nan.
Me? Me zai zo ya miki? Gaskiya wannan ai rashin adalci ne. Kuma ke yanzu da hankalinki kika bari ya zo muku har gida baki kore shi ba? Wannan ai butulci ne. In banda yaudara, ya san yana son ki amma zai je ya auri wata?
Ko ke ce a matsayinsa haka za ki yi. Na yadda da shi 100% don ko ke ce a matsayinsa haka za ki yi.
Assalamu alaikum. Ke Salma?
Na'am yaya.
A dai me nake ji ne? Ke, me kika zo yi nan gidan?
Kai me kai ka gidan nan? Na fa gidan ne fa na nemi izinin ka cewa zan zo wajen ƙawata ko?
Wai dama kun san juna ne?
Safiya, kina nufin wannan shine Nuran da ke ban labari? To ai wannan shine mijina. Shine mijin da nake baki labarin na aura.
Ikon Allah. Wannan abu ya bani mamaki. Kin ga tasirin addu'a kenan ko? Haka ne. To ita Safiyan ya za a yi da ita?
Na haƙura. Yadda ba na so a min kishiya ba zan so a yi wa wata ba.
Ba ke ya kamata ki haƙura ba, ni ya kamata in haƙura. Domin ko yaya Nura na daɗe da lura. Ba ni bace a cikin zuciyarsa. Kawai matsayi nake na matarsa. A zahiri, amma a baɗini ba hakan take ba.
Gogo, dole sai mun ƙara zama akan wannan maganar. Domin na fuskanci akwai gagarumin matsala.
Matsala? Me kake nufi da matsala? Kana nufin duk wannan matsalar da ake ciki akwai wata bayan wannan?
Yaya Nura, a matsayinka na wanda yake shugabancin gidan nan, duk hukuncin da ka yanke a kaina, dole na haƙura. Don Ba za a yi maka dole ba.
Gashi ko amma?
Gaskiya ne, domin ko ni ce dolen da aka yi maka.
Wai Maryam, me haka ne? Ki banni in ji da abin da ke damuna.
Yayi Nura, ina roƙon wani alfarma a wajenka. Ko da za ka rabu da ni, kada ka rabu da ni yanzu. Ba na son farin cikin iyayena ya koma ciki. Kada ka yi hukunci da abin da na faɗa a gidan su Safiya. Ba gaskiya nake faɗa ba. Domin ko har yanzu zuciyata ba ta gaza wa soyayyarka ba. Wallahi in ka rabu da ni, babu wani ɗa namiji da zan iya aure har na iya zama da shi. Don Allah ya Nura, kai mun adalci.
Maryam, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi wannan ba shine abin da nake nufi ba. Maryam, ki tuna ke matata ce. Ban aure ki dan in zalunce ki ba. Ina so ki daina kallo na a matsayin mara adalci. Kuma da abubuwan da suke faruwa na san baki da laifi. Kawai kin zo a wani yanayi ne da dole ki ga haka. Abin da za ki yi yanzu kawai shine, Maryam, ki yi addu'a. Akwai tunanin da nake yi wanda ina ganin shi zai zamo adalci a gare mu baki ɗaya.
Na gode ya Nura. Allah ya maka jagora.
Amin.
Je ka ci abinci.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira.
Mama, ya na ganki haka, ko ba jin daɗi ne?
Eh, ba na jin daɗi.
To tun yaushe rashin lafiya kika fara shi?
Ka gane maka kama da mara lafiya?
Ai na tambaye ki ne.
Kai da Allah dakata. Tunda kai tunaninka da hankalinka bai kai ka bambance tsakanin rashin lafiya da jin daɗi ba. To ya kamata ka gane duk wanda ya riga ka kwana to ya riga ka tashi.
Mama, ni fa na kasa ganiya.
Alfarmar da ka zo nema ce ba za ka samu ba. Na ba in ɗauki ya in baka, amma ka rinka wulaƙanta ta saboda ba ita kake so ba.
Amma mama, wa ya gaya miki wannan magana?
Au, kai a zatonka sai a ɗauki ‘yar kawai a baka babu bibiya? To duk abin da kuke ciki ina da labarinsa, domin ni aka ba amana ba kai ba.
Gaskiya ne mamakin jinta.
Ai dole ne ka yi mamaki. To ka buɗe kunnenka ka ji dokar ƙarshe. Daga yau ka sani idan ka sake munana mata to ni ka munana mawa. Kuma ita na sani matarka ba wata ba.
Ki yi haƙuri mama. Allah Ubangiji ya bani ikon yi miki biyayya har ƙarshen rayuwata.
Amin. Wai ba in tambaye ka. Ita wacce kake so ɗin ‘yar waye?
To, Rabla, ke dai kin san komai abin da ke faruwa. Tunda mahaifiyar Nura ta amince ya auri Safiya, me zai hana ki ke auri Umar? Tunda budurwansa ba zan ce a sako ta ya aura ba. Ke ki maye gurbi ki aure shi. Na tabbata idan ya same ki zai manta da rashin wancan.
Gogo, yayi Umar yayana ne. Bayan da za a ci ba na son shi.